Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Hafiz ba mukanin labarai.
Ƙungiyar Hamas ta saki ƙarin mutum uku 'yan Isra'ila da take garkuwa da su. Kana ita ma Isra'ila ta mayar da martani da sakin fursunonin Falasɗina 183. Babbar hukumar tsara harkokin tattalin arziki ta ƙasar Sin ta faɗa a yau Lahadi cewa tana ɗaukar matakai na rage tallafin da ake bayarwa na ayyukan makamashi mai tsafta. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.6 da ta afku ta girgiza tekun Caribbean a kudancin tsibirin Cayman.
To kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a yi cewa ƙoƙarin farfaɗo da al'adu da ɗabi'un Hausawa. An gudanar da wani taron ƙarawa juna sani a birnin Kanon Dabo.
Mun zo na mun daɗe kuma muna tunani me za mu yi mu farfaɗo da al'adun, mu kyautata zamantakewar mu, mu dawo da martaban da aka san mu da shi.
Haka kuma a yau muna ɗauke da shirin dandalin 'yan jarida wanda za mu kawo muku, sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu kuke aiko mana ta imel. To amma fa duka sai mun fara da shin kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Ƙungiyar Hamas ta saki ƙarin mutum uku 'yan Isra'ila da take garkuwa da su. Kana ita ma Isra'ila ta mayar da martani da sakin fursunonin Falasɗina 183 a musayar fursunoni ta baya-bayan nan a matsayin wani ɓangare na zagayen farko na shirin tsagaita wuta mai rauni. Wannan ne karo na biyar da aka yi musaya tsakanin Hamas da Isra'ila don fara shirin tsagaita wuta a watan da ya gabata. Wannan dai na zuwa ne yayin da shugaban Amurka Donald Trump ke tallatar da shirinsa na mallakar zirin Gaza. A halin da ake ciki kuma, ma'aikata biyar 'yan ƙasar Thailand waɗanda suka shafa sama da shekara guda a matsayin ana garkuwa da su sun isa birnin Bangkok a ranar Lahadi. Mutane biyar ɗin sun samu tarba daga iyalansu, ministan harkokin wajen Thailand Maris da jakadan Isra'ila a Thailand Orna Sagev a filin jirgin saman Suvarnabhumi na Bangkok. Babbar hukumar tsara harkokin tattalin arziki ta ƙasar Sin ta faɗa a yau Lahadi cewa tana ɗaukar matakai na rage tallafin da ake bayarwa na ayyukan makamashi mai tsafta bayan da aka samu bunƙasar kafa na'urorin samar da wutar lantarki mai amfani da rana da iska. Ƙasar Sin ta karya tarihinta na sabbin na'urori masu amfani da hasken rana da ta kafa a shekarar 2024, inda ƙarfin kafawar ya kai kashi 45 cikin 100 daga shekarar da ta gabata. Yanzu ƙasar Sin tana da kusan GW 887 na wutar lantarki da aka girka daga hasken rana, wanda ya ninka ƙarfin na Amurka fiye da sau shida, a cewar bayanai daga hukumar makamashi mai tsafta ta duniya. Karuwar kafawan na nufin Sin ta cimma burinta na shekarar 2030, shekaru 6 kafin lokacin da aka tsara, abin da ke nuna saurin yin amfani da makamashinta mai tsafta a lokacin da shugaba Donald Trump ya janye Amurka daga yarjejeniyar sauyin yanayi ta birnin Paris karo na biyu, tare da yin alkawarin sauƙaƙa aikin haƙo mai da iskar gas. Hukumar raya ƙasa da yin gyare-gyare ta ƙasar Sin, wato NDRC, ta ce tare da hukumar kula da makamashi ta ƙasar Sin sun fitar da sauye-sauye na daidai da kasuwa kan manufofi da ake son ƙarfafa ayyukan makamashi mai tsafta. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Sam Nujoma, dan gwagwarmayar 'yancin kai wanda ya jagoranci Namibia samun 'yancin kai daga mulkin wariyar launin fata na Afirka ta Kudu a shekarar 1990, ya kuma yi shugaban ƙasar na tsawon shekaru 15, ya rasu yana da shekaru 95 a duniya. Ana girmama Nujoma a ƙasarsa a matsayin uba mai kwarjini wanda ya jagoranci al'ummarsa zuwa ga dimokuraɗiyya da kwanciyar hankali bayan dogon mulkin mallaka da Jamus ta yi wa ƙasar da kuma yaƙin neman 'yancin kai daga Afirka ta Kudu. Sai dai duk da hazaƙarsa da gina ƙasa a gida, Nujoma yakan fito a kanin labarai na ƙasashen waje saboda zafafan kalamansa na kyamar ƙasashen yammacin duniya. Ya yi ikirarin cutar kanjamau ko AIDS wani makamin halitta ne da mutum ya kera, kuma a wasu lokuta yakan yi yaƙi da luwaɗi.
To nan ba da jimawa ba Hafiz zai sake damar da karashin labaran duniyar, amma kafin nan an gudanar da wani taron karawa juna sani a birnin Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya domin ƙarfafa, wato domin faɗakarwa kan yadda al'adu da ɗabi'un Hausa suke ƙoƙarin disashewa duk da ƙarin karɓuwa da harshen Hausa ke samu a faɗin duniya.
Manazarta na cewa Hausawa suna ci gaba da watsi da al'adu da ɗabi'unsu na kaka da kakanni. Baraka Bashir na ɗauke da wannan rahoton.
Harshen Hausa yana kan gaba a cikin harsuna da ake amfani da su a ƙasashen yammaci da tsakiyar Afirka da suka haɗar da Najeriya, Nijar, Sudan, Chadi da Cameroon. Sai dai zuwan zamani ya sa harshen na Hausa da wasu al'ada na Hausawa suna fuskantar barazanar gurɓata ko ma ɓacewa baki ɗaya a wasu wuraren. Wannan dalili ne ya sa ƙungiyar fafatuka ta Aike Women Initiative ta shirya taron ƙarawa juna sani da baje kolin sutura, abinci da kayan tanɗe-tanɗe, tukwane da ma saƙa irin ta gargajiya na Bahaushe. Amina Namadi Sambo ke jagorantar wannan ƙungiya Aike Women Initiatives.
Lallai mun zo na mun daɗe kuma muna tunanin me za mu yi mu farfaɗo da al'adun, mu kyautata zamantakewar mu, mu dawo da martaban mu, mu dawo da asalin cinikayyanmu da aka san mu da shi. Domin mun duba mun ga cewa abubuwa suna lalacewa. Abubuwa da muka sani da yake ba mu martaba da mutunci da ɗaukaka suna daɗa gushewa.
Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, wani masanin harshen Hausa, ya bayyana abin da ya haifar da taɓarɓarewar al'adar Hausawa tare da bayyana mafita wajen farfaɗo da ita.
Ɗaliban al'ada mun san duk duniya kowa al'adar ta canza. Saudi Arabia Larabawa gaba ɗaya ne, Turawa ne ma, mutanen Asia ne gaba ɗaya, mutanen Afirka ne, abu biyar ta sauya musu al'adu. Na ɗaya, addinan da suka yi yawa cikinsu. Akwai Kiristanti, akwai Islam. Mulkin mallaka shine a tabbatar da harshe da al'adar ɗabi'un Bature a ƙasar da yake mulki. Shigowar kayan sadarwa na irin fina-finai, na talabijin, na rediyo, wanda wannan fa sun zo tun wajen shekara ta 1903, ba yau aka fara ba, ana isa saƙo. To waɗannan abubuwan suke kawo su al'adun da za a sauya al'adun mutane. Na huɗu, ilimin boko. Ilimin boko ya ba da izinin zuwa kowace irin ƙasa, na kowane ɗan ƙasa shi ma ya zo ƙasar ku. Shi yasa gaba ɗaya aƙida ta abincin Bahaushe ta canza gaba ɗaya saboda aƙidar Turawa da zuwa aikin hajji da kuma zuwa aikin Birsalam da Kiristoci ke zuwa. Mafita, wannan ƙungiyar da ta ɗauko wani babban hikima, wani babban aiki na a yi ƙoƙari, hajiya ta ɗauko babban aiki cewa a fara taro na ƙara wa juna ilimi irin haka zai dawo da al'adunmu. Na biyu, ƙoƙarin mu tilasta harsunanmu, harsunan iyayenmu mata, harsunan iyayenmu maza, ya zama shine harsunan da aka koyar da mu.
Ɗalibai mata da maza na daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro.
Shine a san cewa muna da al'ada a baya masu kyau. Na biyu kuma mu duba cewa me yasa muka abin ta tabarbare, ta ina muka kauce, to za mu iya komawa ba mu gyara. To kaga kin ga irin wannan hanyar zaɓe.
Da abubuwa da dama, musamman ma wajen yacce tarbiyya take kasantuwa a cikin zamantakewa da kuma yadda abinciccikanmu na gargajiya, don wasu gaskiya da dama ma wasu ban san su ba.
Abubuwa da yawa, so da idan ma za a ce lissafa su zami, gaskiya ba za su lissafa ba, so da the thing is just very interesting. Mun karu da shi sosai kuma mun ji daɗi. Mun koyi abubuwa da yawa game da al'adunmu, abubuwan ma da ba mu sani ba tun yadda iyaye da kakanninmu suke yi.
An kuma baje kolin kayayyakin gargajiya inda da dama matasa ba su san mafi yawa daga cikinsu ba. An kuma gudanar da waƙoƙi na zube da na gargajiya da ke bayyana al'adar Hausawa. Baraka Bashir, VOA daga Kano, Nigeria.
To a gaida Baraka Bashir, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ya damar da karashin labaran duniya.
Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.6 da ta afku ta girgiza tekun Caribbean a kudancin tsibirin Cayman. Tsibirai da ƙasashe da dama sun buƙaci mutane da ke kusa da gaɓar tekun da su yi ƙaura zuwa ciki. Amma hukumomi a wasu wurare daga baya sun ɗage gargaɗin tsunami da suka sanar tun da farko. Girgizar ƙasar ta afku ne da misalin ƙarfe 6:23 na yamma agogon yankin da tsakiyar teku, kuma tana da zurfin kilomita 10, in ji USGS. Wurin ya kasance mai nisan kilomita 209 kudu.
Kudu maso yammacin garin George a tsibirin Cayman. Cibiyar gargaɗin tsunami ta Amurka ta ce babu sanarwar tsunami game da babban yankin Amurka, amma ta ba da shawarar tsunami ga Puerto Rico da tsibirin Virgin Islands, wanda daga baya aka soke. A ranar Asabar ne gwamnatin Somaliya ta aike da kakkausan gargaɗi ga 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun mutane da ke biyan kuɗin toshiyar baki ga ƙungiyar Al-Shabab. Ta nemi cewa za a yi amfani da cikakken ƙarfin doka kan 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun mutane da ke biyan kawar Alka'ida. Da suke gabatarwa a dunkule, ministan tsaron cikin gidan Somaliya Abdullahi Sheikh Ismail da ministan harkokin addini Muktar Ali Robo sun bi sahun babban lauyan gwamnati da mataimakin ministan yaɗa labarai a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a Mogadishu. Sun ce duk wani ɗan kasuwa da aka samu ya biya ko kuma haɗa kai da Al-Shabab ta kowace hanya zai fuskanci hukunci na shari'a, ciki har da ƙwace izinin ciniki da gwamnati ta ba su. Kada ku bar dukiyarku ta lalata rayuwarku, domin jami'an tsaro sun shirya tsaf domin ɗaukar mataki kan duk wanda ke yunkurin haɗa kai da waɗannan ƙungiyoyi, in ji Minista Ismail.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma a duk lokacin da ake so za a iya zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. To yanzu a nan Washington DC agogonmu na cewa ƙarfe 10:12 na safe. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu sauraro, barkanmu da sake dawowa shirin Dandalin 'yan jarida na sashen Hausa na Muryar Amurka da ke duba muhimman lamura da suka ɗauki hankalin kafafen labaru. A sabon shirin za mu duba shirin babban taron nan na alarammomi da za su zo nan Abuja don yin karatu, sai mu shiga helkwatar ECOWAS, inda tuni ƙasashen nan na AES suka sanar da fice wasu daga ƙungiyar ta ECOWAS. Daga nan za mu duba kama Farfesa Yusuf Usman, wanda yanzu haka yake gidan yarin Kuje. Ina tare da Almustapha Haji Sufi, shahararren mai sharhi a yanar gizo, sai kuma Saminu Sani Azare na gidan rediyo da talabijin na Liberty da ke nan Abuja. Malamai, barkanmu da dawowa wannan shirin. Bari mu fara da Saminu Sani Azare. Saminu, me zaka ce? Gashi nan dai ana ta cece ku ce kan wannan gagarumin taro da za a yi na karatu daga alarammomi, wanda ake sa ran alarammomi 30,000 za su shigo nan Abuja.
Wannan taro na Quranic Convention wadda ake sa ran alarmomi kusan 30,000 ne za a gayyace su daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan domin a gudanar da taro na bita na Alƙur'ani mai girma. Muna iya cewa wannan shine karan farko da za a gudanar da wannan taro mai girman gaske a nan birnin tarayyar Najeriya na Abuja. Ba za a ce taron ba shi da muhimmanci ba, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske wajen bitar Alkur'ani, wajen haɗa kan alarmomi, wajen jawabai da za su ƙara wa alarmomi kima da daraja, su ma a kan kansu su a nuna musu suna da kima da martaba a idanun duniya da sauransu. To amma ba nan gizo ke saƙa ba, yadda cece kuce da baibaye batun wannan a taro na Quranic Convention, wanda ana ganin cewa tamkar an shirya tare ne domin nuna goyon baya ga hukumomi ko kuma ita wannan gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wanda aka zargin cewa wani jami'in gwamnati shine a ta bayan fage zai ɗauki nauyin shirya wannan taro. A kowane lokaci ya kamata ya zama na cewa su malaman addini suna ƙoƙarin ganin sun janyo hankalin jami'an gwamnati ko kuma hukumomi wajen gudanar da ayyuka yadda ya kamata, wajen sauke nauyin al'umma da ya rataya a wuyansu, kamanta gaskiya da adalci wajen gudanar da harkokin yau da kullum, ba wai mara musu baya ba, ko kuma a kowane lokaci su ta ƙoƙarin ganin cewa suna kare manufofin gwamnati. Su malamai iyayen al'umma ne, shugabannin addinai ne, ya kamata ya zama na cewa a su daina yin wasu abubuwa da za a ringa ganin kimarsu tana zubewa a idanun duniya.
Almustapha Haji Sufi, kai ko da yake kana da tsangaya, duk da gashi kana harka irin ta 'yan jarida, me za ka ce kan wannan taro? Yana da muhimmanci?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Man Nasiru El-Hikaya, ni abin da zan ce akan wannan taro mai albarka, taro ne wanda kusan ya kamata duk wani mai sha'awa, duk wani mai kishin ƙasa, ko kuma duk wani wanda ya san lungun ko kuma ɓangaren karatun Alkur'ani, ya san suwaye masu karatun Alkur'ani, ya san irin gwagwarmaya da suke yi na rayuwa, kuma gwamnati ba ta lura da su, har yau ya kai matsayin da gwamnati Tana iya neman su, ko kuma wasu daga cikin su Allah ya ɗaukaki darajar su, suka yi fice a ƙasa har suka iya zuwa kan shugabanni, har suka roƙi dama shugabanni su ba su dama su zo su yi wannan karatu. To ina ganin alkhairi ne, ko ba komi. Na farko an sada zumunci, sannan na biyu kuma an haɗa ƙoƙari an nuna muhimmancin darajar Qur'ani, sannan kuma an daraja masu karatun Alƙur'ani, sannan an nuna karatun da suke yi wani abu ne wanda yake taimakon ƙasan da al'umman ƙasan. Sai dai sabida su ba mutane ba ne masu irin kaman wayewa ta zamani wanda komi za su fito ko ya kai ko bai kai ba su yi ihu su yi waye. Su da yake mutane masu zaman lafiya, masu zaman lafiya, shi yasa kusan kaga ba a yi da su a cikin dukkanin al'amura, kaman an zamar da su koma baya, wanda kuma su suke ɗauke da littafin Allah, su suke ɗauke da abin da yake mai nauyi, wanda manya a za a ga mutum zai ɗauki shekara 20 yana neman Alƙur'ani, da kyar zai haddace Alƙur'ani, amma idan da zai je ofishin gwamnati a bashi aiki, ko mai gadi ba za a bashi ba, sabila da bashi da wani certificate din da yake nuna a ɓangaren aikin gwamnati shi ya iya. Amma kaga mutum ne wanda kuma shi zai yi limancin gari, idan shugaban ma da zai mutu da shi zai ja shi a sallah, ko mi matsayinka ko kai waye, kuma shi da ya ɗauko wani littafin Allah, su ne fa suke ɗauke da aikar Allah da aikar manzansa, wanda kuma suke koyar da addini, wanda kuma ita ƙasar nan ta da su ta ginu akan addini, ta bai kowane addini dama yayi abin da yake so, matuƙar ba zai kawo hayaniya ba. To kaga da haka wannan alkhairi ne kuma ci gaba ne. Muna roƙon irin wannan idan ana yi tayu zuwa gaba, su ma makaranta Alƙur'ani za a samu wani gurbin zama a cikin gwamnati, ya kasance duk abin da za a yi na yi, za a na shawartar su, za a na yi da su, su ma a kirkiro musu ma'aikata ta musamman domin ci gaban addini. To wannan an yi, ina gani sun samu nasara insha Allah.
Malamai, mu shiga helkwatar ECOWAS da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, wacce ta ƙara wa'adin wata 6 ga ƙasashen AES duk da sun sanar da fice wasu daga ƙungiyar. Wannan da ya nuna ƙasashen uku sun sa ƙungiyar ta ragu daga ƙasashe mai membobi 15 zuwa membobi 12. Saminu Sani Azare, gare ka.
Wato matakin ƙungiyar ECOWAS na ƙara wa'adin watanni 6 ga waɗannan ƙasashe, wato Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da Mali, domin su sake dawowa ita wannan ƙungiya ta ECOWAS, akwai shakka babu tamkar an yi amai ne an lashe. Domin kuwa tun farko ita ƙungiyar ECOWAS ita ta haifar da waɗannan matsaloli wadda ta damalmala al'amura. A domin kuwa lokacin da waɗannan ƙasashe suka yi karan tsaye tsarin dimokuraɗiyya, suka hamɓarar da zaɓaɓɓiyar halastacciyar gwamnatin dimokuraɗiyya da al'ummomin ƙasashen suka zaɓa, to kamata yi a bi matakan da ya dace wajen gyara kuskure, ba wai a yi amfani da kuskure wajen gyara kuskure ba. Ba yadda za a yi a yi amfani da kuskure a gyara kuskure. A tun farko ya kamata a nuna halin dattaku, a nuna lallashi, a nuna diplomasiya, domin ku ita wannan ƙungiya ƙungiya ce ta diplomasiya, ƙungiya ce ta tattalin arziki, ba ƙungiya ce ta harkar tsaro ba. So ya kamata a ce tuntuni bai kamata a nuna barazanar za a yi amfani da ƙarfin tuwo wajen dawo da shugabannin da aka hambar a wannan ƙasashe ba. Kamata tun farko a nuna lallashi, a nuna yan uwantaka, mu rungumi waɗannan ƙasashe hannu biyu, mu nuna cewa yan uwanmu ne, mu nuna cewa duk abin da ya shafe su ya shafe mu. Ba wai ita ƙungiyar ECOWAS irin matakan da ta ɗauka domin yin barazana ga waɗannan ƙasashe, musamman ma Jamhuriyar Nijar, ana ganin bai rasa nasaba da kare muradu na manyan ƙasashen Turai, wanda kusan shi ne ya haifar da waɗannan matsaloli da ake ciki. Cewar waɗannan ƙasashe guda uku koma baya ne ga ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS. Ya kamata a yi nazari, kuma ya kamata wannan ya zama izina ga sauran al'umma da sauran ƙungiyoyi da kuma ƙasashe na duniya cewa ba a gyara kuskure da kuskure. Kowane lokaci amfani da diplomasiya ake wajen gyara abubuwan da ake ganin sun lalace.
Almustapha Haji Sufi, in mun duba ƙasashen nan, kamar yadda masu sharhi ke cewa ba su da iyakar teku, wato Nijar, Burkina Faso da Mali. Shin za su iya rayuwa ba tare da sauran ƙasashen na Afirka ta Yamma ba?
To gaskiya ni a kyakkyawan tunanina da yadda na ji al'umma suna faɗa da kuma al'amuran da suke tafiya, wannan ficewar waɗannan ƙasashe guda uku a cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS ba ci gaba ba ne a gare su su kansu. Illa dai sun yi kaman wani abin da Bahaushe kan ce ne, sun fi ƙarfin al'umman ƙasarsu, kuma wani irin yanayi ne suka shiga na tsarin son zuciyarsu, na tsarin mulkin soja, ba tsarin da kusan talakawan ƙasan suke so ba. Sun hamɓara shugabanni na Siyasa sun zama da su ne shugabannin, kuma dole a bi su. Kuma dama a tsari irin na jagorancin soja, kusan sai abin da yake so, ba abin da al'umma suke so ba. To da haka ni ina ganin akwai ci baya, akwai koma baya, ba ma kawai ɓangaren ruwa ba, ko ɓangaren tattalin arzikinsu, ko ɓangaren yaruka da suke aiki da suke neman sai sun canja abubuwa da dama wanda sun mai da ƙasashensu sun koma baya ne. A gaskiyar magana, ni da za su bi ta ra'ayina ma, da dama al'umma suna ganin da su yi haƙuri, su haɗa kansu, su zo su shiga wannan ƙungiya ta ECOWAS da suke ciki. Fitansu babu alkhairi, fitansu babu wani alheri a ciki illa koma baya. Abinda kuke daure a tsintsiya madaurin ki ɗaya, ƙasashe 15, yanzu kun koma kalilan ku uku, dolan ku sai kun nemi tallafin wasu abubuwan. Kuma abin da ake sauƙaƙa muku shi, ko ta ɓangaren kuɗi, ko ta ɓangaren fasfot ɗin shiga ƙasa, ko ta ɓangaren tattalin arziki, ko ta ɓangaren kayayyakin abinci, ko ta ɓangaren ku na ku fito ko ku shigar. To duk wannan dole za su samu matsaloli iri-iri. Ita kuma ƙungiyar ECOWAS da ta ƙara musu har watanni wajen 6, ina ganin dattakun shugabannin ECOWAS, kuma ina ganin alkhairinsu, kuma suna son a ci gaba gaskiya.
Mu je ga darasinmu na ƙarshe wanda ya shafi kama Farfesa Yusuf Usman, wanda ya saba sharhi kan lamuran yau da kullum, ko da yake kan caccaki gwamnati a wasu lamura, kai tun ma lokacin da aka cire shi daga hukumar kula da inshorar lafiya zamanin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Wasu sun alakanta abun da yawan maganganu da yake yi ne. Saminu Sani Azare, ya kake duba lamarin nan ne?
Batun kama Farfesa Yusuf Usman ya haifar da cece kuce ƙwarai da gaske, a duba da irin rawar da yake takawa a lubalantar manufofi na gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, musamman da waɗanda ake ganin suna yi wa yankin arewacin Najeriya tarnaƙi. To tun farko wannan batu na Farfesa Yusuf Usman, kafin a cire shi ma daga wannan mukami, an ta kai ruwa rana a tsakanin shi da waɗanda suke takun saƙa da shi, wadda ana ganin cewa fa tsayin dakan da yi ba a yi da ciki da dukiyar al'umma ba shi ya haifar da cire shi daga kan wannan mukami da ake ciki. Kuma tun daga wancan lokaci, in har da gaskiya ne, akwai ƙanshin gaskiya akan cewa shi Farfesa Yusuf Usman ya aikata ba daidai ba, ya ci dukiyar al'umma, tun wancan lokacin ya kamata a kama shi a gurfanar da shi a gaban kuliya, ba wai sai yanzu ba da ya zo yana sukan manufofin gwamnati, wadda kuma ko shakka babu ya tamkar ya tsaya a makogaran gwamnatin tarayya ne.
Almustapha Haji Sufi, wasu ma sun fara danganta kama Farfesa Yusuf Usman da irin su Mahadi Shehu da cewa wani yunkuri ne na rufe bakin masu caccaka ko adawa da gwamnati gabanin zaɓen 2027.
Na farko, duk mutumin da aka kama shi ya kamata a bar shi, a baiwa hukumomi na tsaro, a baiwa hukumomi na bincike su yi bincike a kansa akan abin da ake zargin sa. Dan ba a tabbatar da laifi har sai hukumomi kamar kotuna ko ɓangarorin shari'a sun tabbatar da hukunci, shine mutum yake iya zama mai laifi. Amma wannan kusan bincike ne, kusan ana babu tabbas a kai, wannan kenan. Sannan kuma shi wannan bawan Allah, gaskiyar magana, mutum ne wanda ƙasa ta amsa sosai, al'ummu da dama a cikin ƙasa suna nuna.